Shi Maulana. Wanda duk kaga ya koka bai samu ma'aiki ba, in dai ba shi ba, ba za a tsira a huta ba. Ko ina ka buka dawo, wallahi ba zai kulle ba. Mafita ƙwaya ɗaya ce, ku taimaka ku fahimci wanga zance na. Wane ji ya wahala bayan ma'aiki ya wanzu, ya bayyana zaɓaɓɓe tun daga Allah har yanzu. Wanda duk kaga ya huta, shi ya fahimta tun ɗazu. Ko ina ka kira zai je, ba na biyunsa a amsawa Maulana.
Allah. Fadar begen Annabi, bari ku ji sanadin mutuwar shi. Tun farko ni a zatona tari ne ke damun shi. Daren nan na taho a babur zani gida, na ga motar shi daidai Kuntau ya yi fakin, gilasan motar ya rufe shi. Da har zan ratse na wuce, dan na ga ƙarfe 6 ta yi, dan polis kame suke yi na mai babur in 6 ta yi. Fada kwana san in ya ganni a gun labari za mu ta yi. Don haka na ce bara na wuce a gida sai na yi kiran shi. Na zo zan ratse na wuce, Fasihu na hanga can a mota. Na ce, "O, ka ji fada ya zo ya kulle ɗan yaro a mota. Yanzu haka ya manta yaron yana motar sanda ya fita." Sai na tsaya daga can gefe, babur ɗina na kafe shi, na tsallako na buɗe motar da zummar Fasihu in cire shi. Sai na ga fada kwance a motar, gumi ko ina duk ya rufe shi, ya kusa su sanda na gan shi domin tari ya sike shi. To sai na tashe shi zaune, hakan yake so ya yi da kanshi. Da ya zauna ya ɗan ji sauƙi, dama ya kasa tashi ne. Na ce masa, "Malam, ya aka yi ne? Dama ba ka da lafiya ne?" Ya ce min, "Tun jiya ban fito ba, ina cikin gida a zaune, na yi ta kiran lambar ka ta ki shiga, har sai da ta bani haushi. To a gurin na ba da babur ɗina gun wasu mutane, na dawo na ɗauki motar na tuƙa." Na ce, "Ina muka yi ne?" Ya ce min, "Ɗorayi muka yi. Hayati, me na yi wa mutane?" Na ce, "Malam, ya aka yi ne?" Kawai sai ya sunkui da kanshi. To daga Ɗorayi sai ya ce mun mu je filin fakin mu zauna. Na ce to. Na juya mota ina sake-sake a raina. Da mun ka je ya ce, "Hayatu, je kai sallah kai jira na." Na yi sallah, na zo na zauna cikin motarsa ina jiran shi. Ya fi awa 2 sai ya dawo, ya ce, "Na barka kana jira na." Na ce, "Ba komai, tun da har ka ɗan samu sauƙi da zuwa na." Ya ce, "Kai dai ai shiru, wataran ai sai labari na. Kunna min labbai ka ta shida, duba plate ɗin za ka gan shi." Washe gari na je na same shi cikin gidansa da shi da Ramla. Na ce mai, "Yau za ni Lagos." Ya juyo fuskarsa fal da kwalla, ya ce da ni, "Haba Hayatu." Alhamdulillah.
Allah ya saka Hayatu Fage, Allah ya saka alkhairi. Aminu fadar bege ne. A muna wa junan mu ta'aziyar mutuwar fadar bege. Fadar bege bai asara ba, wanda ya mutu kan hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sallame shi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa kusanci da annabi, Allah ya kara masa kusanci da annabi, Allah ya kara masa kusanci da annabi. Mu gabatar da Shehu Gano, za mu gabatar da Bayero ya zo. 'Yan gano guda biyu ne: akwai Sheikh Malam Yusuf Gano, akwai Malam Abdullahi Gano. Malam Abdullahi Gano, an gaisa da malam ko? To alhamdulillah. Malam Abdullahi Gano, na ce a gaisa da kai? To alhamdulillah. Yanzu ka gabatar da kai sai Malam Bayero yayi.
Wanda sai mu gabatar da kai akan kullum.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗan.
Ya manzan Allah mai Hadiza baban Fatima, daga wani mai matsayi idan ya ganka sai ya sallama. Zani annabawa su tuntuni suka sallama. Domin su suka san ka tun kowa bai san ka ba annabi.
Mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗan.
Annabawa mursalai dukkanin su fadawan ka ne. A dukkanin su masu share hanyar zuwan ka ne. A dan kowannen su yana yin bayani bayyane. Ya ce shi ba faɗi ne sarkin su zai zo nan gaba annabi.
Mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗan.
Annabi kai ne jarumi uban dukkanin wani jarumi. Ba ka karatu amma ka fi mai ilimi. Duk wani mai ilimi ta hanyar ka ya zama malami. Wani malami ba zai san irin ilimin ka ba annabi.
Mai matsayi guri ilahu ba zai kai gaba ɗan.
Mu dai mun bi ka, sannan mun so ka, mu ba ma shakka, mu ba ma shakka da dukkanin lamarinka ɗan Amina.
Manzo mai maka, manzo mai maka ɗan Amina na sallama.
Muhammadu Rasulullahi mijin Khadija annabina. Sayyiduna Muhammadu. Ina salati da kyakkyawa gare ka ma'aiki. Muhammadu Rasulullahi na Hafsata mai kyan baki. Shi na ya zarce Yusuf gun kyawu kuma ya zarce barki. A duniya burina da saduwa da shi ma'aiki. Daddare na saboda ƙarancin shekaru ne a gona.
Rasulillahi mijin Khadija annabina, shi ya Isra'i ya Miraji Muhammadina.
Sallallahu Muhammadu. Uwa ga sharifai. Hakika Fatima kin dace da mahaifi. A mai haƙuri kuma ko ɗaya baya laifi. A shi ne Muhammadu wanda ya zama Allah saifi. A ga kaina dan Allah ki mun tofi. A zama gwamnati bai waƙa da jama'a su saurara.
Cikin waƙar sharifai, sannu babbar ya gurin Muhammadu manzo Fatima.
Mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki ba.
Mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki.
Sannan kaya majabinta, matar da ba ya tamkarta, ba mai zani nata, ba mai uba ya tamkarta, yar Muhammadu Rasul farin duba.
Mai isa da jarumta ba za ya kai Aliyu Sadauki.
Da da makaunin sharifai farin jinin Rasulullah.
Da mu ƙaunar sharifai.
Fatima na Allah Muhammadillah.
Fatima
Shaka mai garin maka almadani ya wanda bai yabo masa zama wani to gane wanda komai manzo da bi kayan lamani ka san nufina. Annabi to da amo na baki ta hobara gurinka. Al'ani matsaraici ne sutura ta goyonka. Annabi kuma ne mayammaci ne ƙoshi na ikiraka. A sai wallahi a Rasulallah, Sayyiduna Muhammad Rasulallah, Sayyiduna Muhammad Rasulallah Muhammadu.
Allah, Malam Bayero Fage, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kan Bashir Tashi, Allah ya ji kan Sharif Rabiu Usman Baba da Malam Rufa'i Ayaki da shauran dukkanin sha'irai da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Malam Mustapha, Malam Mustapha Halifan Jarumi, da za ka ba mu minti 1 malami za mu Allah. Yanzu za mu gabatar da Sheikh Malam Sudano, zai zo zai karanta mana maudu'i. Akan kallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da muka haɗu a taron su Allah sallallahu alaihi wasallama, manya-manyan shehannai da manyan sha'irai da kuma sauran ɗalibai, 'yan uwana masoya gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna godewa Allah wanda ba mu da abin da za mu ce tsakaninmu da Allah sai alhamdulillah. Allah ya yi mana dukkan baye-baye na ni'imomi mai yawa wanda suke ba su da iyaka, ya yi ta bamu, ya yi ta bamu, har ma yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan za ku iya ƙididdige ni'imomin da na yi muku, ba za ku iya ba, ko da za ku lissafa. To ni'imomi, ni'matal kubra wacce muka samu ba kamar samun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Rayuwarmu da ta Allah ya jona mu da soyayyar manzo Allah, to shine a ala darajatan wa maqama. Muna gode masa da ya yi mana haka. A gurguje, wannan maulidi mashhuri ne da manya-manyan malamai da yawa da sha'irai baje-baje da za su yi, illa iyaka duk wanda aka gayyace shi daga cikin sha'iran ne ko daga cikin malamai ne da za su yi magana ko irin almajirai da muka zo, to abinda aka ɗan tofa ko yaya yake ya isa alkhairi da taya murna na tabbatarwar mu masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko da baka ce komai baka zo wajen, to da abin da ake bayarwa za ka samu. Muna godewa Allah da haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama soyayyarsa wajibi ce, wajibi ce, dole ne kuma a cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga dan adam musulmi, dole ne ya kula da cewa yana kaddara manzan Allah sama da dukkan komai, alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu. Sai Sayyidina Umaru yake gaya masa cewa, ya Rasulallahi, ina son ka matuƙa, ina son ka, Banda uwata da ubana, banda ran da yake tsakanin haƙarƙarina, ba abin da nake so kamar kai. A wannan lokacin sai manzo Allah ya nuna masa bai iso inda ake buƙata ba, amma da yake shine mai tunkuɗa dukkan masoya inda ya kamata ya kai, babban jarumi irin Sayyidina Umaru radiyallahu anhu, sai halarar ta tunkuɗa shi ya kai, ya fahimci abin da ake so, ya kai inda zai kai ɗin na soyayya. Sai ya ji cewa Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa, wato, la yuminu ahadukum hatta akuna hawahu hatta ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Ba wani imani, ba wanda zai zama mai imani daga cikin dukkan mutanen duniya, ya ce sai ya ji cewa san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi yadda yake sansa, ya fi yadda yake son uwarsa da ubansa da ran da ma yake tsakanin haƙarƙarinsa da dukkan mutane. Sai Sayyidina Umaru ya ce, yanzu ya Rasulallahi, wallahi la'anta ahabba ilayya, yanzu wallahi ya Rasulallahi ka fi soyuwa a gare ni daga uwata da ubana har ran da yake tsakanin haƙarƙarina. Sai manzo Allah ya ce masa, alana ya Umar, alana ya Umar. Ice yanzu ka zo wajen, yanzu ka zo wajen ya Umaru. Ashe soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka so shi sama da komai sannan ka kai inda ake buƙata. Sai ka shugabantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sama da komai sannan ka kai inda ake buƙata. Ka auna ka ga rashin soyayya ita take haifar da munafuci. Munafuci kuma shine kololuwan kafirci, ya fi dukkan kafirci kafirci. Ka duba ka ga misalin da Allah ya ba mu a cikin Alkur'ani na Suratul Munafiqina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya gan shi sakan ɗaya yana sansa, to Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da shi kuma ya tabbatar da shi daga cikin sahabbai, inda ya kalli fuskar manzo Allah yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi addininsa. Amma abun mamaki, dan ka gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallama soyayyarsa ita ce a'la darajatan, akwai sahabbai da suka sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matuƙar sallamawa da yawa. Akwai kuma wasu mutane da suka yi kama da sahabbai, suka zauna da Annabi, sun ci abinci tare da manzo Allah, sun yi mu'amala tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ma je yaƙi, sun zauna a shimfiɗarsa, amma zuciyarsu ba ta tare da manzo Allah, ba ta son Annabi. Allah ya tabbatar da cewar wa'annan mutanen tsinannu ne, maƙiya ne, 'yan wuta ne, kuma wutarsu ta haura kowace wuta. Ana kiransu munafukai, innal munafiqina fi darakil asfali minan nari. Saboda me? Har sifarsu ga ladabi a gaban manzo Allah, suna da ladabi sosai, su sunkuya. Idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. In ka gansu za ka yi mamakin yadda suke nutsuwa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Allah sai ya ce da su humul adu, wa'annan mutanen maƙiya ne. Fahzarhum ya Rasulullah, ka guje wa wa'annan mutanen. Qatalahumullahu anna yufakun. Allah ma ya tsine ta yi barkatai ba iyaka. Muna roƙon Allah ya ƙara mana son wannan babban annabi.